Kotun Ƙoli ta ce a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun Naira a Najeriya. Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa za a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar har zuwa ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2023. Lokacin da ta yanke hukuncin, kotun ta ce ba a sanar da al'umma da wuri ba, kamar yadda dokar Babban Bankin Najeriya ta tanada, kafin shugaban ƙasa ya ba da umarnin sake fasalin takardun kuɗi kuma ya janye daga hannun al'umma. Saboda haka kotun ta ce umarnin baya kan doka, sannan kuma aiwatar da shi haramun ne. Tawagar masu yanke hukunci bakwai ne da suka yi zaman kotun ƙolin kuma suka amince da a cigaba da amfani da karɓar ₦500 da kuma 1,200 a matsayin kuɗin ƙasar har sai nan da ranar 31 ga watan Disamban shekarar nan. Kotun ta kuma soke matakin gwamnatin tarayya da sake fasalin takardun kuɗin naira. Tana cewa matakin ya ci karo da kundin tsarin mulki na 1999. Tun da fari da gwamnatocin jihohin Kaduna da Kogi da kuma Zamfara ne suka shigar da ƙarar gwamnatin ƙasar, kuma ƙarar da suka shigar aka yi amfani da ita ne a matsayin hujja wajen yankewa wannan buƙatar hukunci. A watan jiya da kuma wasu gwamnoni suka ƙara bin sahun waɗannan gwamnoni, inda suka ƙara shigar da ƙaran. Abin da ya janyo kotun ƙolin ta dakatar da wa'adi na wucin gadi da aka sanya na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin. A hukuncin da ya yanke a ranar Juma'a, mai shari'a Emmanuel Agim ya ce sahalewa da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wa CBN na janye takardun kuɗaɗe tsofaffi ba daidai ba ne. Na fuskanci ba a baiwa al'umma wani wa'adi na a zo a gani ba, game da sashe na 20 na dokar CBN ta shekarar 2007 ya bayyana. Gabanin shugaban ƙasa ya ba da umarnin sake fasalin takardun naira da janye tsofaffin takardun kuɗin. A don haka yanzu umarnin da shugaban ƙasa ya bayar ba daidai ba ne kuma a aiwatar da shi. A don haka yanzu umarnin da shugaban ƙasa ya bayar ba daidai ba ne kuma aiwatar da sauyin shi ma ba daidai ba ne, baya kan doka, kamar yadda ya bayyana. A baya bayan nan dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa CBN umarnin sake fitowa da takardar ₦200 domin ci gaba da amfani da ita zuwa ranar 10 ga watan Afrilu domin sassauta halin da 'yan ƙasar suka tsinci kansu na rashin samun sabbin takardun kuɗin naira. A watan Oktoban da ya gabata ne CBN ya ce ya daina amfani da takardar ₦200 da 500 da kuma ₦1,000 a matsayin kuɗin da aka amince a kashe a ƙasar daga ranar 31 ga watan Janairu, wanda daga baya aka ƙara shi zuwa 10 ga watan Fabrairu. Har yanzu 'yan Najeriya na shan wahala wajen samun garin kuɗin da za su kashe a banki ko kuma dai na'urar ATM, wanda hakan ya janyo zanga-zanga a wasu yankunan ƙasar.